Wanda saƙon ya fito daga manyan fastoci guda uku da kuma jagora daga cikin su addinan nasu na Kirista. Wanda ga hotunan su nan duka za ku gani, da Muhammad Muhammad da Malam Ismaila da Baba Ahlul Kitabi. Wannan saƙo shine kai tsaye ga ƙungiyar Izala. Duk abun da suke faɗi akan littattafan Kirista, da suke faɗi akan Bible, da kuma yadda suke ɗebo wasu mutane suke ba su dama a cikin masallatai kamar irin su Baban Chinedu da Ashaka, suna ba su kujeru a cikin masallacinsu na Izala, suna aibata Kirista, suna faɗan munanan maganganu akan Bible, suna faɗan maganganun da bata dace ba a cikin littattafansu wanda su ba haka suke nufi ba. Tunda duk wanda zai ɗauko wani littafi ya karanta, kamar mu muka ɗauko hadisai muka karanta, sai ku ce ba haka ake nufi ba. Idan aka ɗauko Jawahirul Ma'ani aka karanta, 'yan ɗariƙa su ce ba haka ake nufi ba. Su ma Kiristawan suna da 'yancin su ce wannan abin da kuke karantawa ba haka suke nufi a cikin littattafansu ba, ku bar su su karanta wa mutane abin da suke nufi a cikin littattafansu. To wannan shine saƙon. Ku fito ku janye duka maganganun da kuka taɓa yi a kansu. Na farko kenan. Na biyu kuma ku fito ku ba su haƙuri akan maganganun da kuka yi a kansu. Idan wannan bai samu ba, deadline ɗin zai kai ranar da kuma deadline ɗinku zai cika. Sannan in kotu za ku tafi, za mu tafi kotu da lauyoyinmu guda biyu, za mu ƙalubalance ku duka mu biyun, da lauyoyin da suke ɓangaren Kiristoci da kuma lauyoyin da suke ɓangaren mu. Don muna da shaidu da takardu da komai. Akwai wanda ya yi ƙirarin kashe Malam Yahaya Ibrahim Masussuka daga ƙungiyar Izala daga Kano. Akwai wanda ya yi ƙirarin sassare Malam Yahaya Ibrahim Masussuka daga Kano. Akwai waɗanda suka faɗi maganganu na zagi da cin mutunci. Kai, akwai waɗanda suka ce ma shi suka faɗi munanan maganganu cewa kwangila aka ɗauke shi. To dole sai kun fito kun tabbatar da duk waɗannan abubuwan da kuka faɗa a kotu. Duk muna da kasa-kasanku da abin da kuka faɗa. Shi yasa muka ji daɗi, ba muna shari'a da wani mutum guda ɗaya ba ne. Za mu shari'a da ƙungiyar Izala ne dukkanta gabaki ɗayanta. Kamar yadda muka gaya muku kaset ɗin da ya wuce cewa za mu ba da kariya iya iyayenmu da yardar Allah ga littafin Allah. Za mu ba da ranmu da rayuwanmu da lokacinmu da mutuncinmu da duk abin da muke da shi don hidima ga addinin Allah, shine littafin Allah. Kuma za mu ɗauki wannan duka za mu ɗora shi a kan kare Kiristawa da Kiristanci. Kuna kiransu da kalma mafi muni, su ne arna. Allah ba inda Allah ya ce ka kirawo wani wanda bai imani da irin wannan kalmar ba, wannan ta cin mutunci. Amma kalmar kafiri ko kafirci, wannan ba zagi ba ne. Domin dukanmu, da ni da nake ma magana, ban yadda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne ko Maryam matar Allah ce da sauransu ba. Wannan ya nuna cewa na kafirce wa duk abin da Kiristawa suke kai na a yanzu. Haka su ma sun kafirce wa abin da nake kai cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙon Allah ne, kuma cewa Kur'ani ba littafin Allah ba ne. Su ma sun kafirce wannan. Mu ma musulmai mun kafirce. Da haka muka ce musu arna, muka ce musu kafirai, suna da ‘yancin mu ma su kira mu kafirai Kiristawa. Don mun kafirce ne, su ma sun kafirce. Amma ka kirawo su arna don cin mutunci.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, ‘yan uwa, wani abun mamaki ne ke faruwa wanda ko shakka babu dole a yi mamaki.
Wannan bawan Allah da kuka saurara saƙo yake isarwa. Saƙon wa? Saƙon ƙungiyar Kiristoci zuwa ga ƙungiyar Izala. Allahu akbar. Ana sanar da 'yan Izala cewa yanzu fa takarda da kuka kai wa Masussuka ta wonin cewa ya janye kalamansa ko ku je kotu. To yanzu fa Kiristoci sun shigan masa, shine saƙon. Don haka fakishauhum, ku 'yan Izala, in 'yan ƙalaƙato suka taru da Kiristocin ƙasar nan sun fi ƙarfinku, saboda haka ku ji tsoronsu. Wannan shine saƙon a dunkule. Allahu akbar. To ba kanku farau ba. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan aqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka aka yi wa manzon Allah taron dangi, Ahzab, jama'u daban-daban, kowa da irin ƙwarewarsa a kafirci, suka zo suka haɗu za su yaƙi ma'aikin Allah. Aka zo aka gaya wa muminai cewa an fa yi muku taron dangi, an haɗa baki da ƙabila kaza da kaza da kaza za a yaƙe ku, don haka ku ji tsoro. Me wannan ya ƙara wa muminai? Sai ya ƙara musu imani. Faƙalu, sai suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, madalla da wanda yake madogarar mu, wakilinmu. Don haka a dunƙule, ‘yan ƙalaƙato kun makara da kuke sanar da mu cewa Kiristoci za su shigan muku rigima. Na ɗaya kenan. Na biyu, kun yi gagarumin abun kunya. Billahi azimi, ko da wannan makidar da kuka shirya za ta yi muku riba, ku samu mafita ta hanyarta, wallahi zai zama babban abun kunya musulmi mai da'awar cewa shi mabiyin Ƙur'ani ne kuma ya je ya haɗa kai da wanda ya ƙaryata Ƙur'ani duka ya zo ya taimake shi. Mu dole duk tsiyarku mun haɗu da ku a Ƙur'anin. Inda muka saɓa, kun ƙaryata hadisan manzon Allah, mu ko mun yi imani da su, a nan muka saɓa. Waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke da'awar ku masu son sa ne, har kuna laƙabawa kanku Muhammadawa, da Ƙur'anin duka a gurinsu ƙarya ne, bogi ne, amma gurinsu kuka garzaya kuka tafi neman tanyo da agaji. Wallahi ko kun ci nasara kun ji kunya, kuma duk mai hankali ya gane cewa ba musulunci kuke yi ba, wata biyan buƙata ce daban, wata kitimurmura ce da ake so a cimma, kuma Allah ba zai baku nasara ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, yanzu yan ƙalaƙato daman kun san ba za ku iya tsayawa da ƙafafunku ba, kuka karɓo kwangilar yaɗa aƙidan nan. Tunda takardar nan ta zo kuka ruɗe. Masussuka ya yi ƙoƙarin shawo kan 'yan Tijjaniya ya saka su a cikin rigimar. Abinda ban sani ba, za su yadda su shiga ko ba za su yadda ba, domin a lokacin da yake mai da martani takardar ta zo masa, yana cewa wai ai kuma mun tarar da ku kuna zagin iyayenmu 'yan ɗariƙa. Allahu akbar. Wai iyayenmu 'yan ɗariƙa. Jama'a, irin karatun da Malam Lawan Abubakar fa yake ɗau Jawahirul Ma'ani ya karanta, ya ba ma Malam Abubakar ba, dukkan mu gaba ɗaya muna yi. Ya ɗau Jawahirul Ma'ani ya fito da wata ƙadiya ya kace kace da ita. Haka musu kafa ya fara karatun, yana nan a hannunmu. Yanda yau kake cewa iyayenmu, to mu mun san ba iyayenka ba ne ba, kuma mun san a gurin ka ɓatattu ne. Karatun yana nan, mun yi downloading ɗinsa mun ajiye. Karatun da MB ya ce zai kafe Ibrahim Inyas ya riƙe marenansa ya ja, yana nan a hannunmu bai ɓata ba.
Yau mu za a gaya wai 'yan ɗariƙa iyayenmu. To abin ya wuce 'yan ɗariƙa ma, domin su ana nan a da'irar musulunci tare da su. Yau an tafi gurin arna, an tafi gurin arna. Kuma alhamdulillahi, abu na uku da zan faɗa, kotu ba teburin mai shayi bace, kuma ba studio ɗin musussuka bace kotu. Kuma wannan ya nuna akwai kidahumanci a tare da ku, ba ku san shari'ar zamani ba, ba ku san ta musulunci ba. Domin a doka, na yi maka laifi, baka kai ni ƙara ba, sai lokacin da ni na kai ka. To fa zancen kai ka ambata min wannan naka fa bai taso ba, sai dai ka bari a gama wancan hukuncin tukunna kai sabo ƙara. Kiristoci, inda a ce da gaske ne mun ambaci littattafan ku mun aibata, lokacin da muka aibata ba ku ce da mu komai ba, sai yau da muka yi ƙarar wakilinku tukunna za ku taso da ƙayar baya ku ce ai mu mun ce da ku kaza. To kun makara, wannan ya nuna ba ku san hukunci ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yanda Baban Chinedu da Adam Ashaka, dan su suka fi kowa tsone muku ido a yanzu, suke shiga ƙauyuka su yi wa'azi su ce Bible da aka ce Isa ɗan Allah ne ƙarya ne, Bible ɗin ma ba a karanta daidai ba. Yanda suke karanta Bible su yi wa'azi da shi, haka kuma kuke karanta Ƙur'ani ku yi wa'azi da shi. Ga wannan rabaran wane ne, Yusuf wani abu, shi hadda mai jan baƙi yake da shi. Mai jan baƙi ya haddace Ƙur'ani ko ya haddace waɗansu ayoyi na Ƙur'ani, ya ja masa ya fassara ya ƙaryata. Saboda haka yanda kuke da karatuttukan su Baban Ticci ne da sun je guri kaza sun ce kaza, haka muke da karatuttukan ku, kuna jan Ƙur'ani kuna yin abin da kuka dama da shi. Dan haka kun makara. Musu suka da gaske kake yi, da abin da ya kamata ka tsaya da ƙafafunka ka kare aƙidarka da kanka. Ba kotu ba ce, ka je kotu ka kare kanka da kanka. Amma wannan ƙadabar sai ka ƙaƙabo 'yan Tijjaniya a cikin rigimar, sai kun ƙaƙabo Kiristoci a cikin rigimar. Wannan yana nuna ba ku yadda da kanku ba, ba ku tattali gaskiya da za ku kare kanku a gaban shari'ar ba, ba ku tattala ba. Wannan kun nuna wa mutane kun tsorata, tunda kun tafi neman 'yan tayi, kun tafi gayya. Abinda ban sani ba, yau kuma ya za ku yi, me za ku ce da al'umman musulmi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Babu jibintar lamarin da ya wuce yau masifa ta taso min ka tsallako ka zo ka bani kariya. Ba jibintar lamarin da ta wuce wannan. Qur'ani ya hana ku. Ko ya za a yi da wannan zancen? Ya za a yi da wannan zancen? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku riƙe su masoya. Ya salam. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibinta lamarinsa a cikin ku da su, to shi ɗin ma ya zama a cikin su. To haka nan ya kuma cewa la tattakizu aduwwi wa aduwwakum, maƙiyina ni da maƙiyinku, wanda ya ƙaryata Qur'ani duka, wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuke amfani da maganar soyayyarsa kuna ɗaukar hankalin jahilai, wanda ya ƙaryata shi. Duk kiristan duniya bai yarda da Annabi Muhammad ba. Duk musulmin duniya ya yarda da Annabi Isa ɗan Maryamu. Balma yana daga cikin rukunan imani ga kowane musulmi sai ya yi imani da annabawan Allah. Annabi Isa yana daga cikin annabawan Allah. Mu musulmai mun yarda Annabi Isa annabin Allah ne, amma Kiristoci ba su yarda Annabi Muhammad annabin Allah ba ne. Yau gurin su ka tafi neman taimako, yau su kake so akan Adam Ashaka, akan Baban Chinedu da suke wa'azi suna musuluntar da waɗanda ba musulmai ba. Wallahi duk musulmi mai kishin musulunci, mai kishin addinin Annabi Muhammad, Wallahi yana farin ciki da abin da su Baban Chinedu suke yi. Wanda ba musulmi ba jiya, yau ya dawo musulunci. Gungu kuma ba wani mutum ɗaya ba, jama'a. Yau a ce mutum 20, gobe a ce mutum 10, a kafa makaranta a karantar da sabon musulunta. Wannan struggling ɗin da waɗannan bayan Allah suke yi kenan. Amma yau wai su ne su MB suka koma bayan arnan, wai ake so a yaƙi waɗannan bayan Allah tare da su. Asara ta tabbata akan wannan al'amari, wannan baƙar aƙidar. Ubangiji Allah ka raba mu da ita. A'a, yau arna ne za su taya ku, za ku yi rigima da ƙungiyar Izala, arna ne za su taya ku da wani tsari da waɗansu maganganu na ba gaira ba dalili. Haka sunansu arna a Hausance. In aka ce arne, abin da ake nufi kafiri. Kafiri ai Larabci ne. Kalmar kafiri Larabci ne, kafara. Saboda haka Hausa ce a ce arne ana nufin mara sallah wanda yake wani addini da ba na musulunci ba. Hausa ce. In ka ce kafiri, Larabci kai. Kuma a hakan ma an samu saɓani. Kai ka ce ka a ce arne, in aka ce arne an zage shi, a ce kafiri wannan ya halatta a ce kafiri. To shi kuma Muhammad Muhammad ya zo ya ce cewa kafirin ma laifi ne, sai dai a ce musu Ahlul kitabi. Ba mu san ya za mu da sunan da Qur'ani ya sa musu ba. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasan. Qur'ani ne ya sa musu wannan sunan, sai dai kabar musuluncin. Saboda haka wallahi an ji kunya, an hwaɗi, an nuna wa duniya ba a dogara da kai ba, ba ku da hujja ko dalilin da za ku kare kanku. An kawo takarda ɗaya ɗaya, kun zo duk kun ruɗe, duk kun ruɗe, kun tafi gayya. Ku ma ku zo ku ce ai mun ce da ku kaza kaza, ku ma ku zo ku ce ai sun ce da ku kaza. Ai ita kotu ba gurin mai shayi bace ba, ba kuma MB ne ba ne alƙalin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai abin mamaki wallahi tallahi. To Allah ka tsare mu. Ya Allah ka shiri wannan mutane in masu shiriwa ne. In ba masu shiriwa ba ne ba, Allah yi mana maganin su da wurwuri, domin addinin ka suke so su bai matsala. Yau sun fi ƙaunar kafirai akan musulman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Wallahi duk mai hankali ba sai amma wa'azi akan harka aqida Kalakato ba, ba sai amma wa'azi ba. Wani irin musulunci ne ya tare a coci? Wani irin musulunci ne wannan? Wani irin musulunci ne kullum kuka buɗe baki su kuke bai kariya, kuna tozarta, kuna tona asirin waɗanda kuke tare da su a cikin musulunci? Allah ka tsare mu. Wassalamu.